Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar da ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayin da Allah ke ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Ya amsa mana buƙatunmu, amin summa amin. A kan idon su Imran Farida ta wuce, sai da suka bada kamar minti 5 kafin suka nufi ƙofar gate ɗin. Abdul ya hon, mai gadi ya leko ta ƙaramar ƙofa ya ƙaraso wurin motar su. Imran ya kwantar da seat ɗin baya ya kwanta tare da rufe fuskarsa da hular pickup kamar yana bacci. Abdul ya ɗan sauke gilas ɗin motar, mai gadi ya sanar da kai jikin windon motar. Yallaɓai, gaba ɗaya sun fita, ba sa nan. Abdul ya gyaran murya, ayya, Anti Farida ta fita ashe? Eh, ta fita. Ok, dama Oga Nura ya aiko ne ya ce na shiga ɗakin sa na ɗauko mishi wasu kaya. Ko da Anti Farida ba ta nan. To shikenan, bari na buɗe maka gate. Ya wuce ya buɗe musu gate. Abdul ya kutsa kai cikin gidan sai da ya kai motar can cikin kafin ya yi parking. Uncle, mun shigo. Ina jin ku ai. Yanzu je ka taɓa ƙofar ka ji in a buɗe take, sai ka shiga, kamar bayan minti 5 zan biyo bayan ka. Lokacin da hankalin mai gadi baya wurin motar. Plan na uku, in ƙofar a rufe yake shine zaka je ta bayan ƙofar kicin. Bayan minti 3 zan biyo bayan ka. Murmushi Abdullahi ya fito cike da fargaba, ƙirjinsa yana dukan uku uku domin ya tsorata sosai da Nura. Baya fatan wani abu ya haɗa su. Yana isa ya tura ƙofar da jarumta ya ji a buɗe take. Ajiyar zuciya ya saki yana hamdala ya kutsa kai ciki. Ba wani tantama ko shakka tsayawa ya tsakiyar falon yana kalle-kalle tare da duban agogon da ke manne a bangon ɗakin don ganin cikar minti 5 ɗin da Imran zai shigo. Imran ya fito tare da kallon wurin mai gadi baya wurin, can ya hango shi riƙe da buta zai zaga bayi. Alhamdulillah, Allah kai ne jagorana akan komai. Allah ka bamu nasara. Ya furta a ransa sannan ya wuce ya shiga falon. Abdul ya jiyo ido wuƙi-wuƙi cike da tsoro don a zatonsa ba Imran ne ya shigo ba. Imran ya gaba ya bar shi a tsaye. Ɓangaren sa ya wuce wanda a yanzu ya zama na Nura. Ya buɗe ya shiga kamar yadda yake falon ba a sauya komai ba. Ya shiga waige-waige, duk wani hotunansa ba sa wurin, an maye da hotunan Nura. Guntun murmushi wanda ya fi kuka ciwo. Ya girgiza kai ya nufi ɗaya daga cikin bedroom na falon. Ya sa a buɗe yake. Ya shiga bincika ko'ina, wardrobe, bedside drawer, ko'ina ya bincika bai samu ba. Ya fito ya bar Abdul yana mai da komai a mahallinsa yanda yake. Ya koma ɗayan ɗakin shi ma ya duba, babu wani labari. Haka ya bi ɗakunan duka bai samu wani abu ba. Hankalinsa ya tashi sosai, ya rasa me ke yi mishi daɗi. Sai kawai ya koma falon yana bincikawa. Shi ma shiru, bai ga komai ba, duk sun sha duk babu komai. Sun shafe kusan minti 20 hakan babu komai. Hankalinsa ya tashi kar Nura ko Farida su dawo gidan. Uncle, mu haƙura kawai mu tafi don ina tsoron kar su dawo su same mu. Imran ya ja guntun tsaki, ransa ya cunkushe da damuwa, ya kasa ba mu Abdul amsa. A lokacin sai da ya ɗauki minti 2 kafin ya yi magana. Mu je kawai, Allah shi zai mana maganin komai. Dama na yi tunanin ba lallai in samu wani abu ba don makircin Nura yana da yawa. Ai ka san mugun mutum, sai ka ga Allah ya yi ta bashi nasara don ya ji daɗin kama shi. Imran bai bashi amsa ba, suna ƙoƙarin fitowa sai Imran idonsa ya sauka kan wata ƙofa wadda ya manta da ita. Ɗaki ne da ya tanadar don motsa jikinsa wanda ya zuba kayan motsa jiki kala-kala. Maimakon ya wuce su ya tafi, sai kawai zuciyar ta bashi da ya je ɗakin. Yana buɗe ɗakin ya tadda duk babu kayan motsa jikin, an kwashe su. Ɗakin ya ɗan yi ƙura saboda ba a shigarsa, sai tarkace a ciki na kaya da wasu jakunkuna. Jikin Imran na ɓari ya isa wurin jakunkunan ya soma buɗewa. Na farko sai da gabansa ya faɗi, wani hotonsa ne da Farida suka ɗauka aka wanke musu shi ƙaramin jumbo da suka sanya a bedside drawer. Sai ya shiga daga takardun da ke ƙasa. Wani murmushi ya yi, zage zuge zip ɗin ya rufe. Ya je wurin ɗaya jakar, takardunsa ya arba da su. Wani lallausan murmushi ya sai kawai ya rufe zip ɗin ya ɗauki jakar ya sa Abdul shi ma ya ɗauki ɗaya jakar. Ya ce su wuce. Sun fito farfajiyar gidan, Abdul ya buɗe bayan boot suka sanya jakunkuna sannan suka shiga mota hankalinsu kwance.
Abdul ya tada motar ya juya akalar motar ya danna hon. Mai gadi ya buɗe musu gate suka wuce. Mai gadi ya ɗaga musu hannu. Kwamishina ya kirawa DPO ya same shi a ofis ɗinsa cike da girmamawa ya gaishe shi tare da sara mishi ya kame irin yadda 'yan sanda suke yi. Kwamishina ya bashi umarnin ya zauna. Bayan ya zauna ya shiga karanto mishi aikin da zai bashi na sai Imran akan arresting ɗin Nura da Farida. Kar su raga musu har sai sun amsa laifinsu. Sannan ya sanya Nura ya faɗi inda su Gamji suke aje a kama su, a gurfanar da su a kotu. Don haka yana son su fara aiki da sauri, baya son a ɗauki lokaci. DPO ya amsa masa a cikin ladabi, ya tabbatar masa da zai yi aiki tuƙuru a kan kes ɗin. Ya ɗauki fayil ɗin da kwamishina ya bashi wanda yake ɗauke da bayanan komai, ya miƙe tsaye ya sara mishi, sannan ya fita daga ofis ɗin. Ya nufi station ɗin da ke cikin unguwar Rimi domin ya fara bincike a kan kes ɗin. Farida tana fita ta wuce gidan ƙawarta Maryam. Suna zaune a falo, Farida tana cin soyayyen Irish da ƙwai sai ruwan tea mai kauri da Maryam ta haɗa mata. Ƙawata, ya kamata fa ki nuna Nura ke ce a samansa tunda da dukiyar ki yake fankama. Ni ina ganin ki kwashe takardun gidajen Imran da ya bari, ki hata takardun kamfaninsa ki kwashe su. Ki san yadda za ki yi ki sayar da na siyarwa ki bar na bari. Kin ga kina haɗa kan kuɗinki sai ki tale ƙasar waje, sai kura ta lafa sai ki dawo. Ai babu ɗan iskan da zai tuhume ki tunda kuɗin gadon ku ne ke da ɗanki, kuma ai dama naku ya fi na uwarsa yawa. Farida ta haɗiye dankalin da ta sanya a bakinta da sauri. Kai ƙawata, wannan irin shawara taki ta bazata, kin ga ko ban taɓa tunanin haka ba. Tun lokacin da muka tattara komai na Imran muka zuba a wani ɗaki daga ni har Nura ba mu bi ta kansu ba. Ai ko yanzu kuwa zan je na duba. Kin san Nura mugu ne, yana gano abin da na shirya zai ruguza min komai. Ya kamata dai ki miƙe ki amsar wa kanki ‘yanci domin ki maganin sa. Ke ni da za ki ji shawara ta ma wallahi ki kashe aurenki ki huta ga baki ɗaya. Kar ki ji komai, shawarar da kika bani da ita zan yi amfani. Allah ya bar ƙauna. Bari na hanzarta na gudu na je na fara shiri na. Kin san yau ya je Abuja, kila zai kwana 2. Kafin ya dawo na kammala komai. Dole yi ladabi ɗan iskan gari kawai. Suka kwashe da dariya tare da tafawa. Miƙewa ta yi ba tare da ta gama karyawar ba. Ta bigi mayafin Maryam. Ta bigi mayafi Maryam ta yi mata rakiya zuwa mota. Tana ƙara kitsa mata wani tugun da suke sake haɗawa, haka suka yi sallama. Nura sai da ya sallami su Gamzaki kafin ya wuce ya shiga jirgi wanda zai sada shi da Abuja. Bayan ya isa Abuja, taxi ya tara ta sauke shi a wani hotel. Sai da ya wanka ya nutsu sannan ya ci abinci ya fara tunanin abin da ya kamata ya yi. Ya san dai babu wasu kaya a gidan Imran da ke nan Abuja. Sai dai wasu kuɗi da ya ɓoye su cikin sirra a gidan, su ne kawai zai ɗauka. Su ma in sai zai koma Kaduna ne zai biya ya ɗauka. Zai yi biza na fita ƙasar Morocco domin can ne mafakarsa. Dole kuma zai ɗauke shi kwanaki kafin ya kammala bizar. Kiran Dr. Bilal shine ya katse mishi tunani da ya zurfi a ciki. Kamar ba zai ɗauki wayar ba sai wani tunani ya faɗo mishi. Sai kuma ya ɗauka. Hello Alhajin Allah, ya kuka kare da kes ɗin Fadila? Bilal ya yi magana cike da tambaya. Kuma ai komai ya ƙara dagulewa. Yanzu haka ina Abuja, ban daɗe da sauka ba. Kana ina? Domin ina so mu haɗu don akwai taimakon da nake son kai mun. Ƙila kana da idea a kai. Ina asibiti, ka zo ka same ni sai mu yi magana. Da fatan ba zancen da ta Fadila za ka yi min ba. Saboda wallahi babu ruwana, na cire kaina a wannan kes ɗin naku. Tom. Wata dariyar daɗi ya yi Nura yana kai, kai dai matsoraci ne, kana abu kamar mace. Ka san dai ba zan zo asibitin ku ba, kawai mu haɗu. Kawai mu haɗu a wani gun. To wai kai maganar me za mu yi ne ma? Ka san aka ce abokin kuka shi ake gaya mutuwa, kuma ka san yanzu da ni da kai babu wani rufa-rufa, ka zama min abokin cin mushi. Kuma baƙin halin mu ya zo ɗaya, na tabbatar ba za ka rasa sanin wurin wani boka ko malamin tsibbu da zai min wani aiki ba. Wata dariya ƙyalƙyale da ita ce, kai Alhaji Nura baka da kyau. Ko Nasiri, wato har ka yi tunanin cewa ina shige-shige ko? Haba dai, kai ɗin nan yanda kake da mugun son kuɗi, ai dole sai ka haɗa da kauce hanya. Kawai ni in ka sani kai mun rakiya domin malami na ya daɗe da sheƙawa. Mutuwarsa shine ta lalata min duk shiri na. Kar ka ji komai, akwai wani boka mai tsatsibe a nan ƙauyen Gadar Ƙayan.
Ƙauye ne da ke nan hanyar Abuja kamar zaka koma Kaduna, an ce aikinsa kamar yankan wuƙa. Ni ma wani yake bani labarinsa, ban taɓa zuwa wurin shi ba. Amma an ce mutum na shiga garin Gadar Gayan ya tambayi 'yan mashina za su kai shi har gidan Boka Tsatsubu. Ina ganin ka shirya goben Allah ya kai mu da sassafe sai mu shige ƙauyen. To shikenan, ba matsala, zan kira ka da safen sai mu tafi da wuri yanda za mu dawo da wuri. Na gode. Tukuicinka sai na ga yanayin aikin bokan zan baka wani abu. Kar ka damu, ni ma da tawa buƙatar zan je. Allah dai ya sa ba bokan banza ba ne, ya iya aiki. Nan suka ɗan taɓa hira, daga bisani suka yi sallama. Nura ya sauke wata ajiyar zuciya tare da yin murmushin jin daɗi. Ji yake kamar ma ya samu nasara. Sai kawai ɗan kishingiɗa, minti 2 barci ya awon gaba da shi. A Algeria tun da garin Allah ya waye Ummi take zirga-zirga domin ta sallami yaranta su tafi makaranta. Mai gidanta kuma ya wuce wurin aiki yanda za ta ji daɗin yin abin da ta ƙudurta a ranta game da Jabir. Duka suna breakfast bisa dining suna cin abinci a nitse, amma banda Azra da take tsakura tana ci kamar magani. Duk Ummi tana kula da yanayinta. Sai ta gyaran murya cike da masifa ta soma magana. Azra, lafiya kike cin abinci kamar an tilasta ki? Bana son shiririta, me yake damun ki ne? Azra ta ɗan firgita kaɗan saboda ta ji maganar umminta kamar daga sama. Haba Ummin Arif, ki yi mata a nutse mana. Ya za ki mata da faɗa sai ka ce kina yi da sa'arki? Cewar Abba, ya mai da kallonsa ga Azra. Mutuniya ta, ya dai, me yake damun ki, ko baki da lafiya ne? Murmushi ce wanda ya bayyana da tsantsar kyawun fuskarta. Abba na kwana ne da ciwon kai shine kawai yake damuna, banda haka ba komai, tace tana mai kurɓar tea. Ummi ta ja guntun tsaki ta ci gaba da breakfast ɗinta. Abba ya girgiza kai, inda sabo sun saba da hargagin Ummi. Arif da ke gefe bai ce komai ba sai bin su da kallo da yayi. Baya jin daɗi a duk lokacin da Ummi za ta yi wa Azra faɗa. Ko me yasa Ummi take hantarar mu haka? Sai ka ce ba ita ce ta haife mu ba. Ya ce a ransa yana mai juya cokali cikin plate ɗin abincin. Arif, ka ci mana ku wuce makaranta, tunanin me kake yi haka? Ba komai abbanmu, ya ce da murmushi a fuskarsa. Bayan sun tafi gidan ya rage daga Ummi sai Jabir. Sai da ta kimtsa komai kafin ta nufi ɓangaren baƙi ta kwankwasa ƙofar. Jabir buɗe ƙofar ya yi a zatonsa Arif ne. Ganin Ummi ya sa ya fito da sauri ya sanar da kai yana gaishe ta. Ta amsa fuska a ɗaure tare da cewa cikin harshen Turanci, "Me kake so ka yi wa ‘yata ne? Saboda na ga abin da ya faru jiya tsakaninku. To ina jin kunnenka, a hirɗinka a kan ‘yata. Ba tsarinka ba ce, domin abin Allah kyauta ne mu haɗa jinsi da baƙar fata 'yan Najeriya. Ina mai umartar ka da gaggauta barin gidan nan kafin ranka ya ɓaci." Ta ƙarasa maganar tare da jan tsaki ta wuce tana mitar maganar da zaginsa cikin harshen Larabci. Jabir ya bi bayanta da kallo, duk da baya jin Larabci sosai ya ji zagin da ta yi masa a cikin mitar maganarta. Share guntun zufar da ta karyo masa yayi daga kansa, sannan ya koma cikin ɗakin ya shiga haɗa kayansa don komawa masaukinsa. Dama shi ma yana tunanin barin gidan don ya samu ya kauce wa soyayyar Azra da ya ta masa kamun koko. Minti 30 ya ɗauka ya kammala shirinsa, ya ɗauki jakar kayansa ya fito. Ko sallama bai je ya yi mata ba. Ya je ya shiga mota, mai gadi ya buɗe masa gate ya wuce. Ummi na daga saman bene jikin windo tana kallon fitarsa. Ta sauko ta sauke ajiyar zuciya tare da sakin murmushi irin yadda ta ji daɗin abin da ta yi. Abba ya isa gidan Muallim ya same shi a ɗakinsa. Muallim yana ganin sa ya murmushi. Abba ya samu guri ya zauna, bayan sun gaisa Abba ya gaya Muallim ɓacewar maganinsa. Muallim ya yi murmushi. Ai ka yi masa ajiyar da bai kamata ba, shi yasa ya ɓace. Ga su sun dawo gurina, domin inda na bar su aljanu za su iya ɗaukewa. A yanzu kai ne zaka ɓoye da hannunka, kuma wuri mai tsafta zaka iya tafiya, don na san wurin aiki zaka wuce. Masha Allah, na gode sosai Muallim, Allah ya ƙara ɗaukaka da girma. Insha Allahu zan kula da kyau. Ya miƙe cike da murna suka yi sallama ya fito. Yau ma kusan nauyin da ya ji a jikinsa na jiya haka ya kuma ji a jikinsa yanzu. Amma ya ƙudiri aniyar soma amfani da shi ko Allah zai sa ya samu waraka daga mafarkan da yake yi. Imran suna isa gida ya wuce ɗakin Abdul da jakar duka biyun da suka ɗauko. Abdul ya shirin makaranta ya wuce, Imran zaman dirshan ya a ciki. Ya fito da takardun yana ware masu amfani yana cire marasa amfani. Hakan ya ɗauke shi kusan rabin awa. Duk wani hoton si da Farida suna cikin jakar. Duk ya ware su a matsayin wanda ba su da amfani.
Sai da ya gama ya ɗaga hannunsa sama, Allah na gode maka da ka nufi da rayuwa cikin shiriya ta addinin Musulunci. Allah ina godiya da ka bani lafiya ka nuna min wannan rana. Allah kai ne mai nasara, na gode maka da ka dawo min da duk takarduna da na mallaka hatta da takardun makaranta na. Allah ka ƙara kare mu daga sharrin azzalumai. Ya murmushi ya shafa a fuska sannan ya maida takardun masu amfani a jaka. Sauran marasa amfani ya sanya su a ɗaya jakar, duk ya adana su a ɗakin ya ɓoye su. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.